Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Ai aiki lafiya
mahajjata.
A ƙare lafiya
mahajjata.
In an je can Maka
mahajjata.
An samo tsarkaka
mahajjata.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اكتفى أثرهم واقتدى بهم إلى يوم الدين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da wannan shiri namu a wannan wata mai alfarma, a wannan shiri namu da muka yi mashi taken Jagoran Mahajjata, shiri na musamman da muka tattale shi domin faɗakarwa da nasiha, jawo hankali tare da kuma abin da ya shafi wayar da kan maniyyata aikin haji. A yau shirin namu yana da babban bako ne wanda yake dai alal hakika ba bako ba ne a idanku, kasantuwan kun saba kallon shirye-shirye da yake gabatarwa a wannan tasha mai albarka, wato tashan Wisal Hausa TV, ta shirye-shirye masu nishadantarwa da ƙayatarwa da sauransu, wato babban shehin malami Sheikh Musa Suleiman Abubakar. Akar makalla, da ni da shirin gabaki ɗaya da masu kallo da saurare muna maka barka da kasantuwa da mu a cikin wannan shiri namu.
Masha Allah, ina ansawa, Allah saka da alkhairi.
A to jama'a masu kallo da saurare, yau shirin da abin maudu'in da shirin namu ya tattala shine abin da ya shafi wurare na tarihi da wurare na ibada masu ɗimbin yawa wanda suke a cikin garin Makka. Wato maudu'i ne mai mahimmanci ga maniyyacin aikin haji. Don haka abu na farko da za mu fara taɓawa daga cikin gaɓoɓin wannan maudu'in namu na yau shine za mu so malam ne ya mana ɗan takaitaccen shimfiɗa akan abin da ya shafi wato falalan garin Makka.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bayan haka, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina farin ciki kuma ina gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan lokaci kuma muke cikin wannan shiri mai albarka, shiri da ya dace da wannan lokaci na aikin haji. Muna fatan Allah ya sa alhazai su yi ibada lafiya kuma Allah ya karɓa mana gabaki ɗaya. A game da wannan abu da za mu tattauna a kai, abin da ya shafi gurabe na ibada da tarihi a cikin garin Makka, so lallai kamar yadda mai gabatarwa Malam Abubakar ya buƙata, akwai buƙatar a ɗan yi wato duba sannan kuma a ɗan yi tsokaci akan abin da ya shafi falalar garin Makka, domin hakan ya zama wato mabuɗi sannan kuma mashiga ga wannan abu da muke ƙoƙarin tattaunawa a kai, da muke fatan Allah ya mana dace, ya sa duk abin da za mu faɗi a ciki ya zama daidai ne, kuma wanda muka yi kuskure Allah ya ba mu ikon ganewa domin mu gyara. A lallai garin Makka kowane musulmi ya kwanda sanin cewa gari ne mai matuƙar daraja kuma gari ne mai matuƙar falala gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Ko ba komai dai gari ne da yake ɗauke da wani ɗaki mai alfarma wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗi a cikin Alkur'ani mai girma, yake cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Lallai farkon gida da aka sanya shi a doron ƙasa domin mutane su dinga bautar Allah a wannan guri shine wanda yake wannan gari na Bakka, ma'ana Makka kenan. Sannan kuma yana da sifa ta cewa shiriya ne.
Sannan kuma mai albarka ne ga talikai gabaki ɗayansu.
Mm. Na'am. Mm.
A sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tambayar wato manzo sallallahu alaihi wasallam, shin wai wane gida ne aka fara saka shi a duniya domin a dinga bautawa Allah Maɗaukakin sarki?
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Shin Baitul Maqdis ne ko Ka'aba?
Na'am.
Manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce mushi, ai Ka'aba shine gida na farko, sai da aka fara assasa wannan gida, aka aza tubalin shi da shekara 40 tukunna aka samu wato Baitu al-Maqdis.
Mm. Na'am. Eh. Mm.
So wannan yana ƙara nuna maka falala na cewa wannan gida tsohon gida ne wanda yake daga cikin sunan shi ma akwai Al'atiq, ake ganin cewa kila da ɗaɗɗan gida ko kuma wanda Allah ya 'yantar da shi daga makirci da kuma mamaye na wato maƙiya Allah kenan.
Mm. Mm. Mm.
Sannan daga cikin falaloli na wannan gida mai albarka ko na wannan gari mai albarka, gari ne da yake ɗauke da alƙibla ta musulmi.
Na'am. Mm.
Kowane musulmi a duniya za ka ga cewa dai alƙiblar shi sawa'un daga yamma yake ko kudu ne, da dai duka waɗannan kusurwoyi za ka ga can ɗin da yake fuskanta kuma yayin da yake sallah.
Ka'aba ce. Mm. Ka'aba. Mm.
Sannan kuma gari ne wanda yake harami ne. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi ya zama harami ta yadda duk wani al'amari na yaƙi ko firgita mutanen wannan gari haramun ne, da su zub da jini da sauransu.
Na'am. Mm. Mm. Ko zub da jini. Mm.
Hatta ma abin da ya shafi wato abubuwan da ba masu rai ba ne, irin su dabbobi da ma ciyayi da itatuwa a garin Makka, lallai yauwa suna da wata irin kima da daraja da kulawa a gurin Allah Maɗaukakin sarki, ta yadda ba a yadda mutum ya keta haraminsu ba.
To. Eh. Na'am. Duk suna da mm. Mm. Ya musu ta'addanci.
Sannan gari ne wanda yake idan ka shiga cikin shi, duk sallar da ka yi a ciki, ya tabbata hadisi ingantacce cewa sallah a masallacin harami wanda yake Makka ita ke ɗauke da wannan masallaci na harami, wanda kuma duk haramin yana da alaƙa da duk abin da yake cikin iyakar Makka, ba sai lallai cikin haramin ba, to mutum yakan samu lada.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Wato abin akwai da faɗi sosai.
Na'am, abin yana da ɗan faɗi, duk da yake in Allah ya yarda gaskiya ya kamata ya kasance mun zo mun ɗan faɗaɗa bayani tare da wato jero hadisai da kuma waɗansu athar daga magabata na ƙwarai akan falalar Makka.
Mm. Mm. Mm.
To amma dai wannan zai iya zama kamar shimfiɗa da mabuɗi ga shi wannan darasi in Allah ya so ya yarda.
Eh. Mm. Mm. To malam, kamar da kai bayani dogo akan cewa lallai garin Makka na da falala sosai, kuma gari ne mai mahimmanci ga duk mahajjaci, domin gari ne da ke da alaƙa da aikin haji, ƙwaƙƙwaran alaƙa. Amma malam, za mu so mu je menene aka ce ma'alim, gurabe, menene ma'anan shi a mahangan shari'a?
Na'am. To idan aka ce ma'alim, kalma ce dai ta Larabci kamar yadda aka sani, kuma kalma ce da take da ma'ana na abin da yake da yawa.
Mm. Na'am. Na'am.
Idan aka ce za a ɗauki ɗaya nashi mufradin shi singular kenan, shine zai zama ma'alam kenan.
Mm.
In aka ce ma'alim, da yawa, gurabe kenan.
Na'am.
So a taƙaice wato ana nufin waɗansu muhimman gine-gine ko waɗansu abubuwa waɗanda yake masu alaƙa da wani gari, shahararren gari misali, wanda yake da zarar an ambaci irin waɗannan gurare to sai a ce suna nuna alama na shi wannan gari da ake magana a kan shi.
Eh. Na'am. Mm. Eh. Na'am. Mm.
Misali a nan shine, idan muka ɗauki misali jihar Kano, to sai mu ce muna da Dala, muna da Goron Dutse da dai sauransu.
Mm. To. Eh. Ƙwarai.
Kaga waɗannan za mu iya cewa ma'alim ne na jihar Kano.
Na jihar Kano. Ana cewa Dala kasan Kano Kano.
Yawwa, ka san ana magana akan jihar Kano ne.
Eh.
Idan muka ɗauki irin su babban birnin tarayya Abuja, za ka ji an ce akwai Zuma Rock misali, wanda in ka zo wucewa ta guraren Suleja ɗin nan ka bar Zuba, yawwa, za ka gan shi ko har a jikin kuɗi ma an sa shi.
Eh. Na'am, wannan babban dutsen nan. Eh. Eh, ƙwarai da gaske. Eh.
Haka za ka ɗauki babban masallaci da ake alfahari da shi, ana sa shi a hotuna na babban birnin tarayya haka da sauransu.
Mm. Mm. Na'am.
To waɗannan wato misalai ne na irin waɗannan gurare da ake cewa waɗannan ma'alim ne, wato alamomi ne da suke sa a gane guri kaza misali, wanda yake kuma shahararru da an ambace su za ka ga cewa ba ɓoyayyun gurare ba ne.
Mm. Eh. Na'am. Mm.
Kusan da za ka shiga misali irin wato yanar gizo misali kana bincike kan wani gari, to za ka ga muhimman abubuwan da ake ji da su, ake ƙoƙarin tarairayar su,
Eh. Na'am.
Eh.
Su ne zaka ga sun fara zuwan maka akan wannan ƙasa, sai ya kasance sun taimaka wa mutumin da ƙila yana buƙatar ya je wannan ƙasa, sai su zama mishi kamar jagora in ya je guri kaza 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 kaza.
Eh. Bai san. Mm.
Kamar yanzu za ga wani lokaci a ce tourist guide, kila ka je wata ƙasa za ka wuce ko ka je wani hutu haka da sauransu, sai a ce akwai kaza da kaza da kaza kaza a guri kaza kaza a guri kaza.
Eh. Na'am. Mm.
To sai dai na san daga baya za ka yi bayani domin ya kasance akwai bambanci yadda za a fahimci yadda wannan yake da alaƙa da addini da tsarki da kuma ladubba da ya kamata a kula da su, wanda yake ya saba da su irin waɗancan abubuwa da ƙila za a ji su ne kawai su wuce, ko wasu abubuwa misali na duniya wanda yake ƙila sun saba wa shari'a, ko kuma akwai harka ta wargi da ɓata lokaci a cikinsu.
Eh. Mm. Mm. Eh. Mm. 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 Masha Allah.
Na'am.
Wato kenan malam, idan aka ce ma'alim Makka, wasu wurare ne wanda Makka ce kaɗai take ɓanta da su.
Na'am. Na'am.
Da an ambato su mutum ya san cewa a Makka suke, Makka ake nufi.
Hmm.
Eh, to kafin dai mu shiga ka'in da na'in abin da ya shafi wa'annan wurare wanda Makka ce kaɗai take ɓanta da su, za mu so mu san menene bambancin, ko in ce bambanci tsakanin wa'annan gurabe na ibada da kuma wuraren shaƙatawa, buɗe ido da sauransu na duniya wanda ba su da alaƙa da addini.
Na'am. Alhamdulillah. Dama duk wanda ya ji an ambaci garin Makka ya san cewa babu al'amari na wargi da wasa.
Eh, wuri ne na addini. Ƙwarai. Na'am.
Guri ne wanda yake cibiya kuma senta na musulunci, saboda tushen musuluncin daga can yake, hasken daga can ya taso ya mamaye duniya, wato ya je ƙarshen gabas, yawwa, duka gurare daga can ne ya taso.
Mm. Na'am. Daga can ya taso. Eh, ya mamaye duniya ko ina. Eh, gabas da yamma, kudu da arewa. Masha Allah.
So kaga idan ana magana akan Makka, duk abin da zai zo tunanin mutum tunani ne da zai zo mishi akan cewa wannan guri ne na ibada wanda yake za a je a samu lada.
Allahu akbar. Mm. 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 Na'am.
Misali ko Allah maɗaukin sarki yake cewa ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nasi wash-shahra al-harama wal-hadiya wal-qala'id, har zuwa ƙarshen aya.
Mm. Mm.
Zalika lita'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard wa anna Allaha bi kulli shay'in alim.
Mm. Mm.
Ko kuma ayar kila na jawota yadda ba yadda take ba.
Eh. To.
So a taƙaice dai misali, wato Allah Maɗaukakin sarki ya sanya Ka'aba wato ta zama wato abin da ya shafi matattarar rayuwa ga mutane da tsare-tsarensu na rayuwa, sannan kuma ga abin da ya shafi wato al'amari na masallaci na harami shi karan kanshi, ga abubuwan da suke da alaƙa da hadaya da akan yanka na ibada da dai sauran abubuwa irin waɗannan.
Mm. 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 Masjidil Haram. Mm. Mm. Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki ke cewa Allah ya sanya irin waɗannan abubuwa ne don menene?
Mm.
Don mu san cewa Allah Maɗaukakin sarki masani ne akan komai kuma mai iko ne akan komai.
Mm. Masha.
So kaga dukkan abin da yake da alaƙa da Makka, zaka ga cewa abu ne wanda yake da alaƙa da musulunci da yadda za a kai ga Allah Maɗaukakin sarki kuma da bautar shi.
Mm. Mm. Na'am.
Saɓanin abin da ya shafi al'amari na harkar rayuwa ta duniya, abin da ya shafi wasu ma'alim ko waɗansu gurabe wanda yake ba suna da alaƙa da addini ba ne, yauwa na buɗe ido, zaka ga cewa abu ne wanda yake yana da alaƙa da ƙila abin da ya shafi koyi da Turawan yamma misali, ko kuma al'adu irin wadda mutane suka gada wanda yake sun saba wa musulunci, wanda yake ba su kan hanya ta musulunci, wanda zaka ga dai daga cikinsu duka abubuwa ne na ɓata lokaci wanda za su kai ga wato samun zunubi da kuma laifi wurin Allah Maɗaukakin sarki.
Eh. Mm. Na buɗe ido ne kawai, shaƙata. Mm. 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 Kenan a malam, a cikin aka ce gurabi haka, ma'ana sun kasu kashi biyu. Akwai wanda suke da alaƙa kai tsaye da addini, akwai wanda kuma su ba su da alaƙa kwata-kwata da addini.
Haka. Haka.
So wanda ba su da alaƙa da addini kwata-kwatan, za mu iya cewa hukuncinsu ya kashi kashi biyu. Akwai wanda su haram ne, an haramta ziyarci irin waɗannan wurare, akwai wanda halal ne.
Haka. Haka.
To abin da za mu zo na gaba shine da buƙatan kaɗan yi mana bayani akan hukuncin zuwa wurin ziyaran irin waɗannan gurabu, sawa'un na addinin ne ko kuma ba na addinin ba.
Na'am. Lallai bayani akan wannan yana da matuƙar muhimmanci, musamman duba da cewa irin waɗannan gurare da akan ziyarce su, misali muka ɗauka a cikin wato ƙasa mai tsarki, abin da ya shafi ita kanta Makka da waɗansu ma gurare daban, Za ka ga cewa suna da alaƙa ne da abin da ya shafi ibada.
Mm. Na'am. Na'am. Eh.
Duk wanda ya kasance yana da alaƙa da abin da ya shafi ibada, kamar yadda daga baya za mu zo mu yi bayani a kai, in ka ɗauki irin su Muzdalifa, Mina, ita kanta Ka'aba ɗin, kaga dukkan waɗannan gurabe ne da ke cikin garin Makka wanda da an ambace su za ka gane cewa ana bayani ne akan Makka.
To. Eh.
Wannan abu ne wanda yake kana samun lada kuma ta sha'ira ce ta bautar Allah kake kai, ko ba gaskiya ba?
Da alama na addini. Mm.
To amma abin da yake saɓanin haka zai iya yiwa misali shi karan kan shi ba a yin shi domin ibada ko yana da alaƙa da wani al'amari na ibada.
Na'am.
Shi ma ɗin ana samun ire-iren su a cikin garin Makka ɗin.
Mm.
Misali a ce maka Jabal Hira misali, ko a ce Gharu Hira, kaga kogo ne da wato manzo sallallahu alaihi wasallam wato yakan yi ibada, ko ba haka ba?
Na'am. Mm. Na'am. Eh.
Har ya kasance misali wahayi ya zo mishi. So kaga wannan shi ma ɗin wani ma'alam ne wanda yake cikin garin Makka.
Eh. Eh. Mm.
Ka gane ko? So kaga a nan gurin yanayin shi ba ɗaya ba ne da irin su Muzdalifa ko kuma dutse na Arafa wanda akan tsayu a kewayen shi.
Ƙwarai. Eh.
So kaga wancan sai a ce to misali shi menene hukuncin ziyartar shi misali?
Eh. Ziyartan shi, eh.
Kaga a taƙaice za a iya cewa ziyartar shi yana da alaƙa da wato niyya da kuma manufar da ta sa za ka ziyarce shi kenan.
Mm. Na'am.
Shi dai a ƙa'ida ta addini ba a ce maka ka ziyarci wannan guri idan ka je za ka samu lada ba, ire-iren waɗannan gurare misali, ka fahimta ko?
Ladan ziyara. Eh.
Babu wata ladar ziyara a wannan gurin.
Na'am.
Kawai idan kana so ka je ne don ka ga guri kuma ka buɗe ido misali, yawwa, ka ga gurin tarihi, yawwa, yadda aka fara saukar da Alƙur'ani, kuma ka ji ana karanta ana baka labari.
Mm. Ga wurin tarihi nan aka fara saukar da Ƙur'ani misali. Eh.
So dan ka je misali ba za a ce ka yi laifi ba.
Ƙwarai da gaske. Mm.
To amma da mutum zai ƙudurta cewa idan ya je wannan gurin ƙila zai samu wata falala, ko kuma ya lizumta wa kanshi wannan abun a matsayin ibada wadda idan bai yi ta ba kamar ya kassara a cikin wani al'amari na addini, to kaga a nan gurin sai a ce ya yi bidi'a, kuma abin da ya yi ya zama ya saba wa shari'a ta musulunci kenan.
Na'am. Mm. Na'am. Eh. Eh. Na'am.
To sannan kuma wasu abubuwan da yake gurabe ne wanda yake ba kuma waɗanda suke cikin garin Makka ba, wanda yake gurare ne daban, to su ma suna da alaƙa da niyya.
Eh. Mm.
Duk gurin da ya kasance zaka je ya kasance ya taɓa yanayin imaninka ko ka yi ƙoƙarin kaucewa, to kaga wannan qat'an haramun ne.
Haramun.
Wanda yake kuma babu abin da yake mahzur a ciki, kaga ba za a riskar da shi cikin haram ba, za a ce yana nan a matsayin shi na cewa halal ne, illa iyaka mutum ya kula da dukkan wasu dokoki.
Mm. Mm.
Duk da ba akan wannan ba ne bayanin da muke kai, muna bayani ne akan abin da ya shafi garin Makka.
Na'am. Mm. Na'am.
Kuma mun yi ƙoƙarin bambancewa tsakanin ma'alim da suke da alaƙa da ita ibada na aikin haji ko umra da mutum yake yi.
Eh.
Su ne waɗannan gurare irin su Mina, Muzdalifa, Arafa, abin da ya shafi aikin haji kenan.
Mm.
Sannan idan ka shigo abin da ya shafi masallacin harami, kana da ita kanta Ka'aba da waɗansu abubuwa da ke kewaye da ita, irin su Alhajarul Aswad, irin su Alhijir da dai sauran abubuwa dai su Bi'ru Zamzam.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Kaga dukkan su wasu gurabe ne da suke da alaka da ita kanta Ka'aba, wanda yake galibin su zaka ga suna da alaka da ita kanta ibada ta umra ko aikin haji da mutum yake yi kenan.
Eh. Ƙwarai. Mm. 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 Wato malam, ka lissafo mana wa'annan wurare a jere haka.
Haka,
To za mu so mu bi su daki-daki, ba dai muna magana kan siffan aikin hajji ba ne ko umara.
haka,
To amma dai za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu ji ya me tarihin wurin, me kuma abin da musulmi a yanzu maniyyacin aikin hajji zai yi su a taƙaice haka misali.
haka,
Mu ɗauki kamar Ka'aba, ita ka fara lissafowa.
haka,
Za mu kalli Ka'aba ta fuskoki daban-daban, ita kanta Ka'aban da kuma abubuwan da ke kewaye da ita.
gaskiya ne.
So ina ga ba laifi malam ka ɗan yi mana bayani akan mecece Ka'aba, menene matsayin Ka'aba?
Na'am. To alhamdulillah, Ka'aba dai a baya kusan cikin shimfiɗa mun ɗan yi tsokaci akan wato wani abu da yake da alaƙa da wato asalin asasuwarta da kafuwarta.
Eh, eh, ka ɗan taɓo ta. Na'am. Mm, na'am.
Kamar yadda kowa ya sani, shi asalin wannan guri guri ne wanda yake wato kwari ne wanda ba a shuka ba a noma.
Mm, eh, na'am.
Kamar yadda ya tabbata, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa misali, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, Annabi Ibrahim yake faɗin cewa rabbi inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram, har zuwa ƙarshe.
Mm. Min zurriyati biwadi ghairi dhi inda. Mm,
Annabi Ibrahim yake cewa lalle ya ajiye 'ya'yan shi, wani ɓangare na 'ya'yan shi a wani wato kwararo kwari Wanda yake ba gurin da za a iya yin shuka ba ne, amma kuma guri ne wanda yake Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mishi alfarma.
mm, mm, Mm. Bai fitar da tsiro ne.
Yauwa, babu tsoro, sahara ne, fako, duwatsu ne haka da sauransu, wanda yake ko ruwa baka samun shi yadda ya kamata irin wannan guri.
Sahara ne. Mm. Mm. Na'am.
So kaga wannan yana nuna maka asalin Ka'aba. Da ƙarshe kuma ya kasance an zo an same ta, da ƙarshe kuma ta zo ta zamana ana yin ibada na aikin haji da umra tun kafin wannan lokaci.
Mm. Mm. Mm.
Al'ummomi da suka gabata sun yi ta irin wannan ibada. So kaga idan ka ɗauki Ka'aba a matsayinta na Ka'aba, wato muhimmiyar ibada da ake yi a cikinta bai wuce abin da ya shafi wato ɗawafi da kuma salloli da sauransu ba.
Mm. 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 Mm.
Kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal qa'imina war ruk'i sujud.
Na'am. Walqa'imina. Na'am.
So zaka ga cewa wato mai aikin haji alaƙar shi da ita kanta Ka'aba yana da alaƙa da ita ta ɓangarori daban-daban.
Mm.
Abin da ya shafi shi kanshi wannan ɗawafi, wanda yake ɗawafi abu ne wanda yake daban-daban. Kana da abin da ya shafi ɗawafi na umra yayin da ka shigo misali garin Makka za ka yi umra, sawa'un tamattu'i ne za ka yi misali lokacin aikin haji, ko za ma ka haɗa ne ma'ana aikin haji da umran a lokaci ɗaya kai harama da shi, kirani kenan, ko ba ma a cikin watannin aikin haji ba ne ka shigo domin gabatar da aikin umra, to lallai kana buƙatar ɗawafi a duk irin waɗannan yanayi.
Mm. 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 Na'am.
Sannan kuma abin da ya shafi shi karan kanshi yawaita salloli da nafilfili, shi ma Allah ɗaukin sarki yake cewa a tsarkake wannan gida nashi, wannan ɗaki nashi, Ka'aba kenan, ga masu irin waɗannan ibada.
Mm. Na'am. Mm.
So kaga ita Ka'aba ga ma'abocin aikin haji abu ne wanda yake wato mai darajar gaske gare shi.
Mm. Mm.
Zai yi ɗawafi kamar yadda na faɗi na umra, sannan kuma zai zo ya yi ɗawafi na ifada a ranar 10 ga wata kenan, sannan kuma zai zo ya yi ɗawafi wanda yake na bankwana yayin da yake shirin barin garin Makka.
Mm. Mm.
Sannan a yaushe ma yana da dama yayin da yake zaune cikin garin Makka zai zo a ce maka yana yin ɗawafi na nafila, domin kamar yadda ake da salloli irin na nafila a sake daidai gwargwado, to haka ake da ɗawafi na nafila wanda yake a yaushe za ka zo ka yi shi kuma ka yi sallah a maƙam Ibrahim daidai gwargwado kuma daidai yadda mutum ya samu dama.
Mm. Na. Mm. Mm. Akan iya ɗawafi shi ma. Mm. Mm.
So idan ka ɗauki wannan a taƙaice, za ka ga cewa Ka'aba tana da alaƙa da mai aikin haji ta ɓangarori daban-daban.
Mm.
Muhimmi daga ciki akwai abin da ya shafi shi kanshi wannan ɗawafi da muka ambata da ɓangarorin shi daban-daban.
Mm. Mm. To akarmakalla, ka yi magana kan ɗawafi.
Na'am.
Ka yi ɗan yi ƙiyasta shi, ka kwatanta shi da nafila da sauransu.
Haka.
Kuma mun sani cewa a nafiloli wanda ba farilla ba suna da lokuta da akan yi nafila a ciki. Wani lokaci kuma an hana a yi nafila a cikin wasu lokuta.
Haka.
To shi ya ɗawafi yake?
To abin da ya shafi ɗawafi a taƙaice, shi kusan za a iya cewa duk lokacin da mutum ya samu dama zai iya gabatar da ɗawafi, kuma ba za a ce akwai wani lokaci da aka yi hani akan ɗawafi ba.
Eh. Mm. Mm.
Saboda haka al'amarin shi a sake yake, daidai da mutum yake da sukuni na gabatar da ɗawafi zai iya yin haka kuma babu laifi gare shi.
Na'am. Mm. Mm.
Bayan ya yi ɗawafi kuma zai gabatar da sallan nan raka'a biyu a maqam Ibrahim.
Mm.
Wannan abu ne wanda yake mai kyau kuma wato yana da falala sosai.
Mm. A to malam, muna dai magana ne kan Ka'aba.
Na'am.
Kasantuwanta ita in aka ce Ka'aba to ba inda ake tunanin akwai wata Ka'aba sai garin Makka.
Haka.
Ka'aba, Alkur'ani ya ɗan yi mana ishara cewa annabi, akwai wani annabi da ɗan shi da suka taɓa ginin Ka'aba.
Haka.
Ya abin ya zamanto, shin su ne suka fara gina ta ko sun same ta akwai burbushinta ne, ko ya abin yake? Haka.
Na'am. Lallai bayani yana da yawa, musamman wadda malaman tarihi idan aka lura suka dinga yi.
Mm. Na'am.
Daga ciki dai a taƙaice abin da ya fi fitowa fili shine cewa Allah Maɗaukakin Sarki dama ya riga ya umarci mala'ikun shi wanda yake sun saukar da abin da ya shafi wato harsashi na shi gurin da ita Ka'aban nan take.
Eh. Na'am. Ka'aban take. Eh.
An gane ko? Saboda haka shi Annabi Ibrahim kusan an yi mai ishara ne kuma an yi mai nuni ne ga shi gurin da Ka'aba yake.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka da ya zo daga ƙasar da yake ƙasar Falastin kenan, sai ya kasance ya sauke iyalin shi Hajara kenan da kuma ɗanɗanta a daidai wannan guri.
Eh. Eh. Na'am.
So da ƙarshe kuma shine aka zo aka ba shi umarni bayan ya tafi ya bar su a wannan guri, aka ba shi umarni domin ya zo ya tada wannan gini kuma domin a ci gaba da bautar Allah, a ci gaba da ibadar Allah kamar yadda abin ya ɗauko asali daga farko.
Na'am. Mm. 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 Na.
Saboda haka kana iya cewa gininta, za mu iya cewa Annabi Ibrahim shine ya ɗaukaka ta, wanda yake tare da gudunmuwa ta ɗanshi Ismail, Allah ya ƙara musu aminci.
Mm. Ɗan shi. Mm.
To amma tun farkon duniya an ɗora harsashin gininta, wanda yake Allah maɗaukakin sarki ya umarci mala'iku sun ɗora tubali da kuma harsashin ginin Ka'aba kenan.
Mm. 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 A to malam, a farkon wannan gaba na ce za mu, tunda ka fara lissafo Ka'aba ne, za mu kalli Ka'aban kuma mu kalli menene ke kewaye da ita, wanda ke kewaye da ita Ka'aban.
Haka. Wasu gurabe da ke kewaye da ita. Haka.
Za mu iya cewa kai tsaye akwai wani wuri da ake ce ma Hijiru Ismail.
Na'am.
Shin meye matsayin shi? Meye matsayin shi a tattare da Ka'aban? Kuma meye matsayin mahajjaci idan ya samu kanshi a wannan wuri?
To alhamdulillah, duk da kamar yadda dama ka ɗauko muƙaddima na abin nan ɗin, abu ne da yake da alaƙa da gurabe, kuma ina fatan dai masu bibiyanmu ba za su sha'afa cewa bayanin da muke muna ƙoƙarin farawa ne da Ka'aba da kuma duba abin da yake da alaƙa da ita kafin mu fita wasu abubuwan da suke ɗan nesa da ita.
Eh. Na'am. Eh. Mm. Na'am. Eh.
So idan muka ɗauki Hijir Ismail, wanda yake wani gini ne shi kuma wanda yake cikin Ka'aba, wanda yake kewaye da shi ta baya kenan.
Mm. Mm. Eh.
So a taƙaice abin da ake faɗi akan wannan wato dutse, wata gajeruwar katanga, ana nunar da cewa wani ɓangare ne da yake cikin Ka'aba.
Mm. Okay.
Yawwa, ba a wajen Ka'aba yake ba.
Mm.
Shi ya sa ma ake cewa duk wanda yake ɗawafi to dole ne ya yi ƙoƙari ya kasance ya bi ta bayan shi, kada ya kasance ya yi ƙoƙarin shiga ta ciki, domin idan ya shiga ciki to kamar wato ya shiga cikin Ka'aba kenan.
Eh. Ya shigo da ya zaga ta bayan wannan ɗan gidan. Ya shiga ciki ya ratsa. Eh. Ya bi ta ciki. Ya tauye wani
Yawwa, kamar ya tauye wani ɓangare na ɗawafin shi kenan, wanda yake wannan zagayen da ya haka kusan za a ce babu shi.
na ɗawafin shi. Eh.
So shi wannan hijir ɗin ana ganin cewa yana tattare da Ka'aba, kuma wannan shine tabbataccen bayani.
Na'am.
So tarihi yana nuna kamar Annabi Ismail a lokacin da yake raye a daidai nan ne ya riƙi gurin da yake zaune, har ya kasance ya tanaji arish ɗin shi inda yake zaune a wancan lokaci.
Mm. Na'am. Masha Allah. Mm.
Abin da zai ƙara nuna maka wato cewa wannan guri cikin Ka'aba ne, wato uwar muminai Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa kuntu uhibbu an adkhula albayta fa usalli fihi, fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi yadi fa adkhalani alhijr, fa qala idha aradti dukhul albayti idha aradti dukhul albayti fasalli ha huna, fa innama huwa qit'atun min albayti walakinna qaumaki iqtasaru haythu banawhu.
Mm. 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 Mm.
A taƙaice uwar muminai Aisha take cewa na kasance ina ƙoƙarin in shiga cikin Ka'aba domin na gabatar da sallah, saboda akwai falala akan haka.
Mm. Radiyallahu anhu. Mm.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa ya yi sallah a cikin Ka'aba.
Mm.
To da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga uwar muminai Aisha tana ƙoƙarin ta yi haka, sai yake ce mata, sai ya riƙe hannunta yake cewa idan har kina so ki yi sallah ne a cikin Ka'aba, to lalle ki sallah a wannan guri.
Mm. Mm.
Yake cewa yawwa, a Hijir Ismail kenan ta yi sallah a wannan guri.
Na Hijr Ismail. Mm.
Wannan ke nuna mana kenan an so mutum ya yi sallah ta nafila a wannan guri, domin idan mutum ya yi kamar ya yi sallah ne a cikin Ka'aba.
Mm. Mm.
Saboda a yanzu lokaci ne da ƙila waɗansu tsare-tsare da dokoki misali ba za su bari ya kasance an bari kowa yana shiga ba, saboda wata maslaha da jagorori suke gani, kuma wannan abu ne da ya dace.
Mm. Mm.
So kaga wanda yake so ya samu irin wannan falala, duk lokacin da ya samu dama to ya je wannan guri ya gabatar da nafila, kamar ya yi sallah ne a cikin wato Hijir Isma a cikin Ka'aba kenan.
Mm.
Mazo sallah sallam yake cewa lallai wannan wani ɓangare ne na Ka'aba.
Mm. Na.
Yake cewa abin da ya sa kika ga bai haɗe da shi, akwai lokacin da aka yi ƙoƙarin sake ginin Ka'aba a baya, wanda yake kafin zuwa Nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin wato Qurayshawa, sai ya kasance saboda girmama ɗakin Allah da suke yi na ganin cewa kada su shigar da wata dukiya wadda yake ba su san asalinta ba, dukiya ta haram cikin abin da ya shafi ɗakin Allah mai alfarma, sai ya kasance kawai sun takaitu a daidai nan.
Eh. Na'am. Mm. Eh. Mm. Mm.
Kuɗin siya.
Daga baya kuma suka yi alama na cewa wannan shi ma na daga cikin Ka'aba.
Eh. Ba da kuɗin ƙarasawa ne na halal.
Yauwa, babu kuɗi na ƙarasawa na halal, ko kuma ya kasance ana shakka akan shi wannan kuɗin da ake da shi da za a yi wannan, sai kasance sun takaitu akan wannan.
Eh. Mm. Mm.
So manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai abin da yasa kika gan shi a haka, mutanenki, ma'ana Qurayshawa, sun dan samu kusuri kan abin da ya shafi dukiya na gina shi, har ya kasance ba su so ya kasance sun kai ga abin da ya shafi haramun gurin wato gina ko ƙarashe ɗakin Allah, sai kasance sun taƙaitu akan haka.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm.
So kaga wannan yana nuna mana muhimmancin shi wannan hijir ɗin, cewa Alhaji idan ya samu dama, wannan wani gurbi ne da yake da alaka da Ka'aba, wanda idan ya samu dama yana da kyau ya gabatar da nafila a wannan guri, domin kamar ya gabatar da sallah ne a cikin Ka'aba insha Allah.
Mm. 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 A cikin Ka'aba. To a malam, shi sallah a cikin Ka'aba, misali mutum ina zai kalla tunda duk cikin Ka'aba ne?
Na'am. Na'am.
Ko duk inda mutum ya kalla?
To ai hukuncin ita Ka'aba kamar yadda ka san kana waje, to hukuncinta kamar kana waje ɗin ne.
Eh. Eh. Eh.
Duk inda mutum ya fuskanta a cikin Ka'aba, yawwa, duk kusurwar da mutum ya fuskanta, wannan duk ya wadatar, kuma abu ne da ake bukatan shi insha Allah.
Duk bangon da mutum ya kalla? Eh. To masha Allah, lallai wannan bayani ya yi kyau sosai.
Na'am.
To malam, har wa yau daga cikin abubuwan da ke zagaye ko ke kewaye da kusa da Ka'aba ɗin akwai wani abu da suke ce ma maltazam ko multazam, ko ya abin yake ne malam?
Na'am. Na'am. To alhamdulillah, kamar yadda ka yi magana, lalle akwai gurin da yake da alaka da ita kanta Ka'aba da ake kiran shi Multazam.
Eh. Na'am. Mm.
Wannan guri shine abin da ya shafi Hajarul Aswad.
To.
Alhajarul Aswad, duk da kila bayani zai zo a kan shi a baya, da dama dai mutane musulmi ya san ko menene ake nufi da wannan Alhajarul Aswad.
Na'am. Mm. Mm.
Guri ne da ake fara ɗaukan ɗawafi.
Mm.
Saboda haka tsakanin wannan hajar ɗin, baƙin dutse kenan inda ake fara ɗaukan ɗawafi, da ƙofa ta Ka'aba, shine abin da ake kiran shi da suna Almultazam.
To. Eh. Na'am. Mm. Mm.
Kuma guri ne mai daraja, mai kima.
Mm.
Gurbi ne wanda yake yana da tasiri kuma yana da kima a cikin wannan addini namu na musulunci, kuma a cikin abubuwan da ke da alaka da ita kanta Ka'aba.
Mm. Mm. Mm.
Akwai wani athari da ya zo daga Abdullahi dan Abbas.
Na'am.
Abdullahi dan Abbas ya kasance yana yawan lizimtar abin da ya sha wato yake tsakanin wato Hajarul Aswad da kuma ita kanta ƙofa ta Ka'aba.
Mm. Multazam ɗin kenan.
Yawwa, shine wannan Multazam ɗin.
To.
Ma'ana yana yawan lizimtar wannan guri, ƙila gurin yawaita addu'o'i.
Eh, ma'ana tsayuwa a daidai wannan wurin.
Yakan je ya tsaya ko ya jingina ma a jikin shi, domin yana daga cikin gurare da ya tabbata ana jingina jikinsu a jikin Ka'aba domin gabatar da addu'a.
Allahu. Eh. Na'am.
A yanzu zaka ga ƙila akan hari kowane guri, wani ya taɓa ƙyalle na Ka'aba da sauran abubuwa irin waɗannan.
Eh. Eh.
To amma akwai wasu ƙididdigaggun gurare waɗanda yake su ne tabbata a sunnance, a koyarwa ta magabata, za a iya taɓa su.
Ƙwarai da gaske. Mm.
To kaga wannan guri Almultazam yana daga ciki.
Na'am. Eh. Masha Allah.
So Abdullahi dan Abbas yake cewa wato abin da ke tsakanin wato Alhajarul Aswad da kuma ƙofar Ka'aba ana kiran shi da suna Almultazam.
Na'am. Eh. Eh.
Sai yake cewa la yalzamu ma bainahuma ahadun yas'alu Allah shay'an illa a'tahu iyyahu.
Mm.
Albayhaqi ya fitar da wannan a cikin Sunan Al-Kubra, sannan kuma malamai masu lura da yanayin inganci suka ce yana da daraja na hasan shi wannan athari din.
Mm.
Saboda haka kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Kuma irin waɗannan maganganu ne da zaka ce yana da hukunci na rafa'i, ma'ana kamar ya ɗaukaka shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, saboda magana akan abin da ya shafi irin wannan falala da amsa addu'a, yawwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai faɗi, wani ba zai ijtihadi akan haka ba.
Mm. Ƙwarai. Mm. Baiwa mutum yayi da kanshi. Mm.
Saboda haka yake cewa duk wanda ya lizimci wannan guri, tsakanin wannan guri din Alhajarul Aswad da kuma ƙofar Ka'aba, to lallai ba zai gushe yana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki waɗansu buƙatun shi ba, face sai Allah Maɗaukakin Sarki ya biya mishi wannan buƙatu nashi.
Mm. Mm. Na'am. Allahu akbar.
Kaga wannan yake nuna kenan a Alhaji da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi dama na zuwa wannan gari mai alfarma, to in ya samu dama ta yadda ba zai cutar da 'yan uwan shi musulmi ba, tunda akwai abubuwan da ke tattare da shi kuma zuwa wannan guri, Allah ya kawo mu lokaci da al'ummar musulmi ta faɗaɗa kuma ta yawaita, alhamdulillah.
Mm. Wurin na da muhimmanci. Mm. Yawwa. Na'am. Mm. An samu adadi mai yawa.
Yawwa, so kaga zai iya yiwa gurin kaiwa ga wannan abin wanda yake ba wajibi ba ne, an kwaɗaitar ne akan haka, ya kasance ka cutar da wani.
Mm.
To shi ko musulmi, almuslimu man salima almuslimin, menene man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi.
Ƙwarai. Mm. Mm.
Shi musulmi shine wanda musulmi yan uwan shi suka kuɓuta daga harshen shi da kuma wato hannun shi.
Hannun shi. Mm.
So kaga in aka ce za a je gurin, yawwa, ɓangaren cutarwa za ka ja wannan ko ka ture wancan ko ka bi ta kan wannan ko kuma ka zagi wannan wane kaza.
Ma'ana ba duka ba zagi kenan. Mm. Mm. Eh.
To kaga mafi alkhairi shine ba sai mutum ya je ba, tunda ba wajibi ba ne. Amma mutum idan ya samu dama, to lallai yana iya aiwatar da wannan addu'o'i a wannan guri, kuma wannan athari ya tabbata cewa za a ansa mutum addu'o'i da ya a wannan guri, saboda guri ne mai alfarma, kuma guri ne da yake daga cikin gurare da za a iya shafar su ko kuma a jingina a jikinsu misali a ɓangarori na ita kanta Ka'aba mai alfarma.
Mm. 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 Masha Allah. To malam, tunda ka ɗan taɓo bayani kan abin da ya shafi Hajarul Aswad, zan so sai ka ɗan shiga ka ɗan daɗa faɗaɗa mana shi kan shi Hajarul Aswad ɗin.
Na'am. To alhamdulillah, alhajarul aswad kamar yadda kowa sani kuma kamar yadda na faɗi, dutse ne mai daraja mai alfarma, kuma dutse ne wanda yake daga aljanna aka saukar da shi.
Na'am. Mm. Na'am.
Kuma athari ya tabbata, hadisi ya tabbata cewa an saukar da shi hasken shi ya fi na nono, wanda yake yawaita shafa da mutane suke yi shine mai da shi baki da ake ce mishi alhajarul aswad.
Mm. To. To.
Zunubai na mutane su ne suka sa ya canja daga asalin kalar da yake ya koma yadda yake a yanzu.
Na'am. Launin shi ya koma wani launi da. Mm.
An gane ko? Saboda haka wannan idan muka duba hajarul aswad za mu ga cewa wannan wani irin daraja ce da yake da ita, cewa wani dutse ne wanda yake yana cikin duniya amma kuma daga aljanna yake.
Daga aljanna aka zo da shi.
Sannan kuma asalin siffar shi fara ce wanda yake kamar nono ko ya fi ma haka.
Mm.
To amma yanayin wato ɗabi'u da kuma zunubai na masu sumbantan shi da taɓa shi, tunda duk wanda zai je mutane ne daban-daban, wani ya zama salihi, wani ya zama ba salihi ba, amma dai zai da je gurin.
Mm. Mm. Na'am.
To wannan hadisi ko kuma wannan athari yake nunar da cewa abin da ke da alaka da waɗanda yake wato sun mai da shi haka abubuwa ne da ya shafi zunubai na ɗan adam haka da sauransu.
Na'am.
Sannan kuma wato shi alhajarul aswad ɗin nan yana da kyau a fahimta, duk da mun ce akan fara ɗawafi daga wannan guri ta hanyar zuwa a sumbance shi, kamar yadda ya tabbata a koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yakan je ya sumbance shi, ko kuma idan bai sumbance shi ba yakan taɓa shi misali, ko kuma idan daga nesa ne sunna ta koyar da cewa za a iya yin ishara zuwa gare shi yayin da za a fara shi wannan ɗawafi.
Mm.
To mutane za su iya tunanin cewa shi wannan gurbi ko kuma alhajarul aswad ma'ana yana da alaƙa da wani abu na cewa shi karan kanshi zai iya cutarwa ko ya amfanar.
Na'am. Na'am.
To sai ga wato Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mushi yadda, maza ne kuma jagorori ne gurin tabbatarwa da kuma aiwatar da abin da ya shafi sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Eh. Ƙwarai. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Sai yake cewa yayin da ya zo gurin alhajarul aswad ɗin nan yake cewa wallahi inni la'alamu annaka hajar la tadurru wa la tanfa, walaula anni ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yuqabbiluka ma qabbaltuk.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Yake cewa wallahi ya kai wannan dutse alhajarul aswad, lallai na san cewa kai dutse ne wanda yake baka iya cutarwa kuma baka iya amfanarwa.
Na'am. Mm.
An gane ko? Yake cewa ba dan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbantar ka ba, to da ban sumbance ka ba.
Mm. Na'am.
To kaga wannan yana ƙara nunar maka da cewa duk da shi wannan alhajarul aswad din yana da daraja, kuma ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalance shi gurin sumbantan shi da shafa shi, sannan masu ɗawafi sukan yi haka ko su yi ishara gare shi yadda za su fara ɗawafi ko kuma lokacin da suka kammala wani zagaye.
Mm. Mm.
To amma duk da haka wannan baya bawa shi wato hajarul aswad wata dama ko kuma wani fifiko na cewa yana iya cutarwa ko ya amfanar.
Eh. Mm. Mm.
Kawai dai duk wanda zai je ya yi wannan ibada na shafar shi ko sumbantar shi, wanda ya samu daman haka, ya ƙudurta cewa wannan wata koyarwa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda kuma ya ƙoƙarin aiwatar da ita a cikin aikin shi na ibada.
Mm. Mm.
Ina fatan Allah ya samu dace.
To malam, abin da shafi multazam, Da Hajar al-Aswad da kai bayani da abin da ke tsakaninsu na daga kofan Ka'aba zuwa waɗannan abubuwa guda uku.
Na'am. Na'am. Haka.
Kofan Ka'aba, Multazam, Hajar al-Aswad.
Na'am.
Shin akwai wani addu'a ne na musamman da shari'a ta ce a yi a wannan wuri?
Na'am.
Wanda shi wani addu'a ne tabbatacce na musamman haka misali?
To, galibi dai waɗannan gurare,
Mm.
yawanci in dai abin da ya shafi du'a'i ne, abin da ya sawwaka ga mutum kuma ga Alhaji shine zai aiwatar.
Mm. Mm. Eh. Kawai ko wani addu'a, buƙatu dai da sauransu.
Kowace addu'a ce wadda yake ta tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Idan kuma bata tabbata ba, ai akwai addu'o'i wanda yake suna ɗauke da kalmomi masu kyau, masu ma'ana mai kyau gurin roƙon Allah Maɗaukakin sarki da kowane yare, sawa'un Hausa ne, Larabci ne, dukkan yaren da kake amfani da shi kaga za ka roƙi Allah.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka duk waɗannan gurare, sawa'un ɓangaren multazam ɗin nan da kuma ɓangaren ɗawafi da irin su sa'ayi da sauransu, duk abin da ya sawwaka na du'a'i daga mutum shine zai aiwatar.
Mm. Na'am.
Illa iyaka guraren da ya tabbata kila ana karanta wata addu'a, musamman idan ka ɗauki abin da ya shafi a rukunul yamani tsakanin shi zuwa alhajarul aswad, kaga wannan ya tabbata cewa mutum zai ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Amma idan ka cire irin wannan abin da ya shafi irin su multazam da sauransu, idan mutum ya tsayu a waɗannan gurare, dukkan abin da ya sawwaka na addu'a zai gabatar da shi ga Allah Maɗaukakin sarki, babu iyakancewa kuma babu wani togaciya akan addu'a da mutum zai yi.
Na'am. Mm. Mm.
Duk abin da ya sawwaka mutum ya yi, wannan daidai ne insha Allah.
Mm. To alhamdulillah, malam, har wa yau daga cikin abubuwan da ke dab da Ka'aba ko a ce suke jikin Ka'aba, akwai abin da ake ce ma Maqamu Ibrahim.
Haka. Haka.
Me labarin Maqamu Ibrahim? Me ya asalin, me ake nufi da Maqamu Ibrahim?
Na'am.
Ya abin ya samo asali?
To, a baya mun ɗan yi ishara kaɗan, duk da yake ba mu sa darasin ya zama ya ɗau yanayi na tarihi ba, ta yadda za mu faɗaɗa bayani akan dukkan waɗansu gaɓoɓi da suke da alaƙa da tarihin shi kan shi Ka'aba da kuma gina shi.
Na ƙwarai. Eh. Faɗaɗa ba tun daga na'am. Mm. Mm.
So amma dai idan aka ce maqam Ibrahim, ma'ana gurin da Annabi Ibrahim ya tsaya kenan a lokacin da yake gina Ka'aba, ɗakin Allah mai alfarma.
Na'am. Mm. Mm.
Saboda haka a lokacin da yake gina wannan ɗaki yana tare da wato ɗanshi Ismail, kamar yadda tarihi yake nunawa.
Mm.
So kuma kaga shi wannan ɗana shi shine ya dinga miƙo mishi tubali da duwatsu da waɗansu abubuwa na gini da yake amfani da su gurin wannan gini na Ka'aba a wancan lokaci.
Na'am. Ginin na Ka'aba. Mm.
To sai kasance cikin ikon Allah, Allah Maɗaukakin sarki sai ya sanya alama ta gurin da ya tsaya ya zama wato ishara, kuma ya tunatar da iyalai ko zuri'a shi da za su zo a bayan shi da kuma ma musulmi ga baki ɗaya cewa ga irin hidimar da shi Annabi Ibrahim ya yi ma wannan bai wato gida mai alfarma, domin su ma ɗin su yi ƙoƙarin koyi.
Na'am. Eh. Da za su zo daga mm. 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 Na'am.
Shi yasa ayoyi masu yawan gaske a cikin Alƙur'ani mai girma za ka ga Allah Maɗaukakin sarki yana bayani akan menene ko kuma wane ne Annabi Ibrahim.
Na'am. Eh. Mm.
Dukkan wani abu za ka ga cewa in dai ana so a yi koyi da shi, za ka ga an ce in dai koyi ne to da shi ne ya kamata a yi.
Mm. Tabi'u millata Ibrahima.
Yawwa, fattabi'u millata Ibrahima hanifan, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima.
Mm. Yahudiyya.
A wata aya kuma laqad kanat lakum fihim uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir.
Mm. Uswatun hasanatun. Mm. Qad kana lakum uswatun fi Ibrahim.
A farkon ayan yake cewa laqad kana lakum fi Ibrahima qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim, har zuwa ƙarshe.
Qad kana lakum. Qad kana lakum fi Ibrahim wal mm.
So zaka ga cewa duk wani abu na koyi, duk wani abu mai daraja mai haske, zaka ga cewa yana da alaka da Annabi Ibrahim ne.
Na'am. Mm.
Saboda haka Annabi Ibrahim da ya gina wannan ɗaki ya tsaya a daidai wannan guri, kuma ya kasance akwai alama ta gurin da ya tsaya a lokacin da yake wannan gini. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya bar wannan guri.
Na'am.
Wato tarihi yana nuna cewa yawaita shafa da mutane suke yi kila saboda neman tabarruki ko kuma abubuwa irin wannan shine ya sa har gurbin inda ya tsaya ya kasance ya ma kau.
Mm. Ok, yanzu babu shi, ya kau.
Yawwa, har ya fara ya kau wannan gurbin.
Eh, ya fara ɓacewa.
Yawwa, ya fara ɓacewa. Yawwa, so kaga wannan ya tabbata. So kuma abin da ya shafi wato maqam Ibrahim, shi kuma akwai wata alaƙa da take da wato tsakanin wannan guri da mai aikin haji.
Mm. Mm. Mm.
Wannan alaƙa kuwa ita ce yayin da mutum ya gama ɗawafi, To zai je ya yi sallah a wannan guri, sallah raka'a biyu wadda ta tabbata a sunnance cewa raka'a farko mutum zai karanta Fatiha da kuma Suratul Kafirun, sannan raka'a ta biyu zai karanta Fatiha da Suratul Ikhlas, ma'ana qul huwallahu ahad kenan, har zuwa ƙarshe.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Kuma wannan wani abu mai daraja wanda zai ba da sha'awa akan abin da ya shafi Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mushi yadda.
Amin.
Wato hadisi ya zo, wani athari ya zo a cikin wato Sahihul Bukhari, shi kan shi Umar ɗin, Allah ya ƙara mushi yadda, yake cewa wafaqtu rabbi fi thalathin qultu law ittakhadhna min maqami Ibrahim musallan.
Mm. Mm.
Sai wannan aya ta sauka, yake cewa na yi muwafaka da Ubangiji na a wasu abubuwa guda uku.
Mm.
Ma'ana ayoyi ne suka sauka, sai suka sauka a yanayin yadda Sayyidina Umar ya ba da shawara, ya ba da ra'ayin shi a kai.
Ra'ayin eh.
Daga ciki akwai abin da ya shafi maqam Ibrahim, yake cewa wai shin ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai da mun dinga riƙar maqam Ibrahim a gurin da za mu yi nafila misali.
Mm. Mm.
To sai ga aya ta sauka, Allah maɗaukakin sarki yake cewa wattakhidhu min maqam Ibrahim musalla, a wata ƙira'a wattakhadhu min maqam Ibrahim musalla, ma'ana musulmi su riƙi wato gurin sallah ta nafila a maqam Ibrahim yayin da suka gama ɗawafi kenan.
Musalla. Mm. Mm.
Waccan kuma ƙira'ar take nunar da ai waɗanda ma suka gabata kafin zuwar wannan al'umma, yayin da suke aikin haji sun riƙi wannan guri a matsayin guri da suke yin nafilfili, suke nafila yayin da suka kammala ɗawafi.
Mm. Mm.
So kaga waɗannan abubuwa ne da suke da alaƙa da ibada da ake aiwatarwa a kusa da shi wannan guri da ake kira maqam Ibrahim, wanda yake sanannen guri ne a kewayen Ka'aba.
Mm. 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 Na'am.
Na'am,
To shi malam, duk da ka yi bayanin cewa shi Maqam Ibrahim dutse ne.
haka.
So da yawa wasu ba za su gane dutse ba ne ko wani tarin ƙasa ne ko menene ba da sauransu.
Gaskiya ne.
Mm.
Na'am. Abin da yake faruwa, kasan in aka ce maka tsawancin lokaci, kuma yana da kyau ma a fahimci cewa shi maqam Ibrahim ɗin, idan aka duba tarihi, littafan tarihi sun tabbatar da cewa asalin maqam Ibrahim yana kusa gab ne da inda wato Ka'aba yake, musamman ta ɓangaren Alhajarul Aswad.
Eh. Da ka yawwa. Eh.
So amma saboda maslaha ta musulmi masu ɗawafi, don ganin cewa kar a takura gurin aiwatar da ɗawafi da sauransu, yawwa, ana zuwa a yi sallah, kaga wani yana ɗawafi ko kuma wani zai zo ya sumbanci Alhajarul Aswad, zai kasance an samu matsala.
Na'am. Eh. Eh. Tunda ana zuwa a yi sallah a wurin kuma ana ɗawa wani na sallah. Eh.
To Sayyidina Umar, yawwa, Allah ya ƙara mushi yadda, sai ya ɗauke wannan dutse daga wannan guri, sai ya mai da shi wani ɓangaren masallaci ɗan baya kaɗan.
Ƙwarai za a hau. Amin. Eh. Eh.
So kaga wannan wani ijtihadi ne wanda yake kuma ya samo asali, maslaha ce.
Ƙwarai, kuma maslaha ne na al'umma, an samu adadi mai yawa wanda idan aka bari a hakan za a samu matsala.
Na'am, yawwa, za a takura.
Wani na sallah, wani na ɗawafi, za a murƙushe mutane a wannan adadin da ake zuwa aikin hajji da umara yanzu.
Haka, gaskiya ne, wannan haka yake. To kaga a wancan lokacin ma kenan, ina ga irin wannan lokaci wanda a yanzu a daidai inda shi maqamin Ibrahim din yake, mutum ya kasance ya samu dama ma da zai sallah, sai kaga abin yana ta'azzara.
Ƙwarai Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Ƙwarai.
Sai dai kawai mutum ya je wani ɓangare na wato masallacin haramin ya gabatar da sallah saboda wato cikowar mutane.
Mm.
So kuma dama shi irin wannan aiki da Sayyidina Umar yayi, ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi ishara a kansu, inda yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin min ba'di.
Mm. Na'am. Eh, na'am.
So kaga dukkan abin da suka zo da shi, shi ma din wani abu ne sananne kuma karɓaɓɓe ga addini.
Na'am. Eh.
So kaga babu wata ƙofa da wani mai ƙorafi ko mai wata magana ta ɓatanci zai zo ya ce ko sun canja wani abu.
Zai shigo da wani abu. Eh.
An ji sun canja, amma kuma duba ne da maslaha. Kuma ake sallah sallam tun kafin wannan lokaci ya yi ishara akan irin waɗannan abubuwa da za su yi.
Mm. Na'am.
Kuma a yanzu kamar yadda ka yi magana, duk wanda ya lura da wannan aiki da shi Sayyidina Umar yayi, zai ga cewa aiki ne da an yi hangen nesa a ciki, kuma ya zama maslaha ga musulmi ga baki ɗayansu.
Ƙwarai. Mm. Mm. To alhamdulillah. Malam, har wa yau za mu ɗan daɗa gusawa kaɗan daga Ka'aba.
Na'am,
Abin da ya shafi Safa da Marwa da abin da ke tsakanin su na Zamzam.
na'am, haka,
Ya menene ma'anan Safa da Marwa?
na'am,
Menene ma'anan Zamzam? Ya abin ya samu asali?
na'am. To idan muka ɗau wannan, mu ɗau abin da ya shafi wato Zamzam, ko ba haka ba?
To. Eh.
Tunda musamman Ya tabbata a yanayin sifa na aikin haji na manzo sallallahu alaihi wasallam, duk da yake ba wajibi ba ne, yayin da ya gabatar da wato nafila a maqamu Ibrahim a matsayin gurbi daga cikin gurabe da ke kewaye da Ka'aba, to ya tafi rijiya ta Zamzam kuma ya sha ruwa daga gare shi, kuma ya dan sa a kan shi ma.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Mm. Mm. Masha Allah. Eh, ya shashafa.
Sai ya zamana kamar sunna ne mutum idan ya gabatar wannan sallah din yana cikin umra yana iya zuwa ya yi wannan abu idan ya samu dama.
Mm. Na'am.
Ko da ma ba a cikin umra ba ne ko ɗawafi, mutum ya samu dama yana iya zuwa ya yi wannan, saboda shi ruwan Zamzam ruwa ne mai darajar gaske.
Eh. Eh. Na'am.
Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma'u zamzam lima shuriba lahu, ruwan Zamzam yakan yi aiki ne ga abin da aka sha domin shi, kuma waraka ne.
Mm. Masha Allah.
A wani hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi khairu ma'in ala wajhil ardi, yake cewa ma'u zamzam khairu ma'in ala wajhil ard wa fihi ta'amun min at-tu'm wa shifa'un min as-suqum.
Mm. Mm.
Kaga wannan Tabarani ya fitar da shi, sannan kuma hadisi ne ingantacce idan ka duba wato sahiha na al-Albani. Saboda haka ruwa ne wanda yake yana da waraka da kuma wato lafiya a cikin shi yayin da mutum yake shan shi.
Mm. Mm. Mm.
Bukata ce mutum yake da ita, zai samu biyan buƙatar shi matuƙar ya sha da kyakkyawan niyya, kamar yadda wannan hadisi ya nunar da shi.
Na'am.
Sannan idan ka duba abin da ya shafi tarihin shi, ai ba a mantawa cewa Annabi Ibrahim lokacin da ya zo ya ajiye iyalin shi Hajara kenan da ɗanta Ismail yana ƙarami.
Eh. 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 Na'am.
A daidai wannan lokaci da ya ajiye su a daidai inda Ka'aba take a yanzu, wannan kwari wanda a baya muka ce kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa wani kwari ne da ba a shuka, ba a noma, ba a komai.
Mm. Na'am. Mm.
So ai guri ne wanda yake ajiye iyalan shi.
Na'am.
Sannan da ya ajiye ya juya zai tafi, ta shiga damuwa, take ganin cewa ya za a iya kawo su wannan guri, babu wani abu da ya ajiye musu, sannan guri ne da babu mutane, hatta tsuntsaye ma za ka ga cewa ba su girmawa, saboda wannan guri ya kasance wani irin guri ne wanda yake babu wani al'amari na rayuwa a cikin shi a wannan lokacin.
Mm. Mm. Allah. Ba shuka ba komai. Ba sa girmawa. Mm.
So da ƙarshe dai take cewa matuƙar dai Allah Maɗaukakin sarki ne shine ba da umarni na cewa mu zauna a wannan guri, to lallai ta yi imani da cewa Allah Maɗaukakin sarki ba zai kawo su gurin da za su cutu ba.
Mm. Da zai cuta. Mm.
So kaga an kai matsayin da a wancan lokaci ɗanta Ismail ya buƙaci ruwa, ya shiga cikin yunwa, yana buƙatar abin da zai sha domin ya ɗeba kewa.
Mm. Na'am. Eh. Mm. Na'am.
Saboda haka hankalinta ya tashi a wannan lokaci, wanda yake shine masoman ma abin da ya shafi sa'ayi Safa da Marwa kenan, kamar yadda daga baya za mu zo mu bayani a kai.
Mm. Mm.
Tana kai komo, tana kai komo, daga ƙarshe da ta dawo bayan ta gama ɗeba tsammani cewa ba za ta samu wani abu ba, ta mai da al'amari ga Allah, sai ga ruwa yana bulbulowa.
Mm. Na'am. Mm.
Ake magana cewa mala'ika shine ya zo ya tona wannan guri ta yadda ruwa ya bulbulo har ya kasance an samu masomin wannan wato rijiya, masomin Zamzam, wanda da ƙarshe har aka samar da rijiya ta Zamzam.
Mm. Mm. Na'am. Wurin da ya zama idon ruwa ne.
Yawwa, ya zama idon ruwa wanda yake manzo sallallahu alaihi ke cewa ba dan misali ta buƙaci ruwan ya tsaya ba, to da wannan ruwa ya yi ta fita ba tare da yankewa ba.
Mm. Mm.
Saboda haka wannan rijiya a yanzu tana nan, duk da yake an rufe saboda wata maslaha, mutane ba su iya gani, amma waɗanda suka yi aikin haji a baya bayan shekaru irin 20 da suka gabata, wasu sun je wannan guri, wasu ma har sun ja ruwa kafin waɗannan shekaru.
Eh. Mm.
A irin shekaru kuma 20 da suka gabata ko ƙasa da haka, mutane sukan shiga ga rijiyar suna ganin alamata, sannan ga famfuna.
Na'am. Mm.
Amma a yanzu sai dai a ga famfuna kawai, ba a ganin wannan rijiya.
Mm.
Kuma wannan rijiya wata irin mu'jiza ce daga cikin mu'jizozin Allah Maɗaukakin sarki, ta yadda ruwa ne wanda yake zaka ga ana kai shi gurare daban-daban, ka gan shi baya yankewa, baya ƙarewa, kullum shan shi ake yi.
Mm. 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 Ba ƙarewa. Kuma kullum sha ake.
Ruwa ne yawwa, to ga ka gani ba, daga sassan duniya ana guzurin shi.
Mutane daga sassan duniya ana. Mm. Ƙwarai da gaske.
Ruwa ne wanda yake yana matsayi na abinci, wanda yake idan ka sha shi shi karan kanshi kakan ji cewa ka wadata.
Mm. Mm.
Wani athari ya zo daga wato Abu Dhar al-Ghifari, yake cewa yayi wajen kwana 20 baya cin komai.
Na'am. Eh.
Manzo sallallahu alaihi yake tambaye shi, to menene kake ci da ya zama maka wani garkuwa kake samun nishadi da shi?
Eh. Na'am.
Yake cewa ai ruwan Zamzam ne yake sha.
Na'am.
So wannan abu kusan mujarrabi ne, ko a yanzu zaka ga idan mutum yana shan ruwan Zamzam yakan taimaka mashi gurin samun nishadi da karsashi, saɓanin a ce ruwa ne ordinary mutum yake ta'amuli da shi, sai kaga cewa yadda zai iya buƙatar abinci Yakan ƙaru akan cewa ya sha irin wannan ruwa na Zamzam.
Mm. Na'am. Mm. To. Mm. To malam, kana ta mana bayani kan Zamzam, Zamzam, Zamzam.
Na'am.
Lalle bayanai akan Zamzam abubuwa ne masu faɗi, amma kuma dai za mu ɗan tafi takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai ka ɗora mana akan bayani akan abin da ya shafi Zamzam ɗin. Don haka jama'a masu kallon mu da saurare, kamar yadda kuka ga malam ya koro bayanai akan abubuwa daban-daban har muka zo kan wannan gaba yake ta mana bayani akan Zamzam. To idan Allah ya kawo ya dawo da mu, za mu ɗan tafi hutun ɗan takaitaccen hutu na rabin lokaci. Ba tare da daɗewa ba za mu dawo 'yan mintoci kaɗan. Don haka kada a yi nisa da mu, a kasance a kusa, za mu dawo mu ɗora, mu dasa, mu ci gaba akan inda muka tsaya. Kada a yi nisa.